Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Mali akan halin da ake ciki a yanzu haka. Kamar yadda za ku ji, sojojin ƙasar Mali sun fara ruwan wuta akan 'yan ta'adda. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ka san dai lamarin ya ci tura, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas dole sai dakarun sojojin ƙasar Mali sun ƙara shiryawa akan waɗannan 'yan ta'adda. Ba don komai ba illa ganin yadda a kodayaushe waɗannan 'yan ta'adda suke so su kawo ƙarshen wannan ƙasa ta Mali, haka zalika kuma da ƙasar Jamhuriyar Nijar. A halin yanzu waɗannan labarai muna kawo maka su ne idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Nijar ne, ko ɗan ƙasar Mali, ko ɗan ƙasar Burkina Faso. To waɗannan fa labarai naka ne, domin yana da kyau ka tsaya ka saurara, ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu da kuma irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu tsakanin 'yan ta'adda da kuma dakarun sojojin ƙasar Mali. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar Mali. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ku ji yadda dakarun sojojin ƙasar Mali suke ruwan wuta a kan 'yan ta'adda, wanda babu shakka a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ci gaban da ake samu a ƙasar Mali, to tabbas idan ba a ƙara samun tsaro ba, to tabbas a yanzu haka 'yan ta'adda za su kawo ƙarshen wannan ci gaba, domin a yanzu haka a koda yaushe 'yan ta'addan nan sun addaba wa waɗannan ƙasashe na AES, wanda babu shakka a halin yanzu mutane da yawa suna bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an kawo ƙarshen wannan lamari. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar Mali za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan ganin yadda ake fama da matsalar tsaro a wannan ƙasa. To a yau ɗin nan muka samu labarin yadda 'yan ta'addan suke karɓar ruwan wuta a wurin dakarun sojojin na Mali, wanda a yanzu haka ƙasar Jamhuriyar Nijar ita ma tana nan tana fafutuka akan ganin yadda za ta kawo ƙarshen waɗannan 'yan ta'adda. Kamar yadda yanzu haka ga waɗannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Za mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, ba ta kashi wa ana can ana ta ba ta kashi a Kidal. Tabbas sojojin sun yi na jajirtaccen aiki a Kidal. Ana ba ta kashi sosai, kuma ana ba 'yan ta'adda na kashi, ana kai su lafira, ana kai su, ana shafar da su tafiyar da ba a dawowa. Insha Allah, kuma bayanan da yake zo mun yanzu, akwai mercenaire wajen 3,000 da wani abu wanda ake so su shigo ta hanyar ta frontier ɗin da Cote d'Ivoire da Burkina Faso da Togo da Burkina Faso. Ana son a yi déstabiliser ɗin Burkina Faso. Kenan sun yi can Mali, sun yi déstabiliser ɗinta, yanzu kuma suna so su dawo Burkina Faso. So ne suke yi a même temps su yi déstabiliser ɗin trois pays ɗin nan. To insha Allah, Allah ba zai ba su nasara ba. Bayanin da yake zo mu, 3,000 mercenaires 3,000 ta bisa kan wannan, kuma ba mu ce ba 'yan Togo ne, a'a, mercenaires ne suka biyo, za su biyo ta nan wurin da Cote d'Ivoire. Eh, bayanan da yake zo mana, insha Allah kuma ba za su nasara ba insha Allah, dan hukumomin mun san suna da wannan bayanin. Allah ya ƙara kare mu ƙasashen mu. Ina makwa fatan alkhairi da fatan jariri lafiya.
Gammas, jangwano mai ƙwace ma kunama koto. Wallahi hankali hurumi ko an ci gari da yaƙi dole a barka. Jama'a, ku diba yau ruwan bama-baman da ake yi a Kidal. Sun kai hari, sun kashe musulmai, suna Allahu Akbar. Yau ku diba su ma yanda Assimi yake cin uwa su a yankin Kidal. Ubangiji Allah ka kaskanta su, ka tozarta su, ka ci zarafin su, ka wulakanta su tun daga nan duniya, alfarman Nabi rahama. Jama'a, yau insha Allah ranar Laraban nan ana ruwan bama-bamai a Kidal. Kuma yau an ma 'yan ta'adda ƙawance a garin, kai ban san sunan garin nan ba, wajen Gawo take ko ina? Gawo ko Gawa da cikin biyun nan, yan uwa ku yi min afuwa na erar. An kai ma 'yan ta'adda 34, an kashe wa'insu, an ji ma wa'insu rauni, amma an kama 34 a hannu a Gawo. Masu kirarin wannan Azawad, Azawad, insha Allah. Kuma gashi ana musu ruwan bama-bamai a Kidal, insha Allah. Jama'a, ku taya Mali da addu'a, Allah ya zaunar da ƙasashen su lafiya, da namu da Burkina Faso da sauran ƙasashen musulmi, alfarma Nabi rahama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina da fatan kowa lafiya, to masha Allah. Ina muku fatan alkhairi kamar da nake kaina. Mutanen nan wallahi suna rena mana hankali sosai. Surtout Algérie. Da wata ƙasa kuma Mauritanie, ya ce petit pays selon le président. Wai duk mutanen da ake jikkata 'yan ta'addan nan wajen da ake hare-hare, wai mafakarsu wanda ya zama to ake kiwon lafiyarsu Algeria da Mali da abin ga Mauritania. Shi African kenan. Duk yadda ya zamanto za mu yi combattre don mu raba kanmu da wannan mulki da wannan azzalumai. Sha'anin shi maƙocinka shi ke ƙara samun abin wuta. Allah wani ya tona muku asiri. Macatan banza, macatan yohi. Ana musulmi amma ana musulmi da baki. Shi zan ce muku mutanen da kuke gani, sai kuna dibin Laraba nan da cewa wai mutanen ƙwarai ne. Wallahi shedanu da fuskar mutane. Shedanu ne na gidan gaba. Allah kawai shi barku da imaninka. Kai ho shi yanzu yanayin ma African baki, in zaka gudanar da religion, ka kawo ya zamanto kai religion ya zamanto wanda ya zamanto kai zaka tsare mutuncinka. Amma yanzu kace za ka kwaikwayo da Laraba nan, to wallahi duk duniya kallon 'yan ta'adda ne za ta muku. Talmanki za mu ce za mu kwaikwayo wai da Laraba nan mai addini, wallahi duk duniya kallon 'yan ta'adda ne za ta yi muna. Saboda su wanda suke alaka da su, su Turawan sun san da cewa ba musulmin ƙwarai ne ba. Wanda sun san da cewa 'yan ta'adda ne. Wato angulu ne da fatan menene ake cewa. To shi yasa ma suke rena musulunci, su kafiran nan, shi yasa suke rena mu. Saboda suna tare da zamanto wai Laraban da zamanto muke kwaikwayo, kuma sun san Laraban in ma ba musulmai na ba. Mu ne a musulmi wallahi. Dan duk wanda ke rayuwa a ƙasashen Laraba sun san ba musulmai na ba. Dan ka kama har Saudi Arabia, har Makka, wanda zamanto sun kai zama cikin ƙasashen Laraba, sun san da yawancin su ba ma su practical ma addinin musulunci yadda mu nan ma Afirka muka shi. Amma a Afirka za ka ganin malam ya dibe ka sama da ƙasa ya ce ma kahiri. Pourtant ba taɓa kashe kowa ba, baka taɓa wani abin da zamanto ma da gama baka yi mai daɗi ba. Pourtant wasu sun samu Allah ya musu ni'ima, musu komi. Su suke dibin da daraja, suna dibin yan wasu kafirai a nan Afirka. Allah ya sa mu dace. Kuma Allah ya bar mu da imanin mu kawai shine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina da fatan kowa lafiya, to masha Allah. Ina muku fatan alkhairi kamar da kyau kaina. De un côté, Burkina Faso, Capitaine Traoré ya yi interdit da ya zama to hidda shinkafa ba za ta taɓa fita a Burkina Faso ba. To kamar yadda zama to idan gouvernement Nigeria ya yi wata, suka yi wata doka, shi gaban 'yan ƙasa sun hito suna korafi a kai. Ta yi tsauri menene menene ta wajen harkar bisashen da sauransu. Duka wannan dan tausayin talakawa ne. Allah ya sa mu dace. To Burkina Faso da an wallafa wannan dokoki, an yi dokoki sosai da dama, zamanto yanzu an kare shinkafa kuma kashin shi kuke shiru kama ba a yi komai ba, saboda sun san duk wanda gouvernement in sace musu ba ba ne zai tusar sa al'umma ba, shi dai shi ka al'umma gaba. Da yan kute shi muka ji labarin aka ce wai France ta ce ma ressortissants ɗinta wai da su gaggawa ficewa su bar Mali. Yau France yana ganin ta kai cewa so nawa wai yan France bar Mali. Mais est-ce que ma akwai yan France Mali? C'est de ça qu'il s'agit. Akwai ressortissants abin ga français est-ce que a Mali ma? Allah ya sa mu dace. Kuma akwai ministan da zamanto na Niger wanda zamanto suna aiki tukuru, wanda zamanto kawai kafafen yaɗa labarai ne saboda sun kama karamci a Niger. Muke ganin mu sani wasu suna ganin aikin su, wasu ba su gani. Mai su ne ministan hanya. Ministan hanya wallahi suna aiki zamanto wanda ba ma ba ka masa hankalinka ba ɗauka. A Niger saboda muna da karamcin harkar yaɗa labarai ne kawai. Amma Niger wallahi mu ma mun san hasance. Kwarai kwarai muke hasance Niger. Kun ga ministan nan suna aiki tukuru, wallahi suna aiki tukuru, ministan hanya kenan. Inda zamanto an samu wani très bonne nouvelle, inda zamanto ai hanyar dogo, wato train, yadda ya yi Najeriya shi zaka Tawa, wai shi zaka Maradi shi shigo Niger. Inda zamanto an ce aikin ya can yanzu cikin kashi 100 an kare da kashi 60. Wai kenan c'est une très très bonne nouvelle bientôt qui sera au Niger. Nouvelle cewar zamanto duk wani ɗan Niger zai ji daɗin ta kuma shi alfahari da ita. Ku yaɗa mana wannan bidiyon sosai sosai, ku yi partage. Allah ya kama musu, Allah shi kare shi da duk wani wanda zai son shi kama wannan matsala da aka ɗora mishi.
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan labarai sun kasance a halin yanzu, wanda mutane da yawa a halin yanzu fatan su shine a kawo ƙarshen matsalar tsaro a waɗannan ƙasashe na AES gaba ɗaya. Kuma mai sauraro, ka san cewa muddin idan har ana so a kawo matsalar tsaro a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, to tabbas sai an ƙara sa takunkumi a waɗannan ƙasashe, domin kuwa ya kamata a ce shige da fice a ƙara kula da shi, domin ta nan ne ake samun 'yan ta'adda su shigo cikin waɗannan ƙasashe gaba ɗaya, wanda za su zo su yi illa kuma su fita daga cikin ƙasar da ba tare da an sani ba. Domin mai sauraro, ka san cewa shigowarsu ba a sani, kawai sai dai a ga sun kai farmaki. Haka zalika mai sauraro, idan har suka shigo ba za ka gane ba sai lokacin da suka kawo farmaki. Haka zalika bayan sun gama farmake-farmaken da suka yi, sun yi abin da ya kawo su, sai su fice daga cikin wannan ƙasa. Wani lokacin kuma sai su zauna har sai sun ƙarasa abin da suke gani ya kamata a ce sun ƙarasa. Babu shakka a halin yanzu mai sauraro, mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Mai sauraro, a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka iya cewa dangane da yadda waɗannan al'amura suke faruwa a halin yanzu na matsalar tsaro a waɗannan ƙasashe gaba ɗaya? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kada kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.